Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labaran Hausa daga jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, kamar yadda dama idan ta samu dai mukan kawo muku labarai da rahotanni kan al'amura da suke kaiwa suke komowa a faɗin jamhuriyar Nijar. To a yau ma dai 27 ga watan 10 shekara ta 2025 ɗauke muke da labaran Hausa daga jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, za ku ji mu ɗauke da labaran batutuwa da dama, musamman ma akan al'amarin da ya shafi noman shinkafa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka sai dai hamdala da godiya ga Allah maɗaukaki mai kowa mai kuma mahaliccin ni da kai, mahaliccin wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. A yanzu haka dai noman shinkafa ya bunƙasa a faɗin jamhuriyar Nijar sakamakon iri da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ba wa manoma, iri ne dai mai kyau wanda aka yi laƙabi da shinkafa 'yar Cani. A yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai. Za ku ji mu ɗauke da rahotanni akan batutuwan da ya shafi wannan al'amari na noman shinkafa, kamar yadda 'yan ƙasa manoma ke bayyana farin cikin su. Haka zalika ɗauke muke dai da wasu rahotannin kamar yadda za ku ji a halin yanzu. Fatan mu dai har kullum Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya kuma ƙara kare mu da karewarsa, ya kuma tashe mu alkhairi, ya taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya, ko in ce a sha kallo lafiya.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da gidauniyar nan ta ceton ƙasa, inda shugabarta tare da wata muhimmiyar tawaga suka kai wani rangadi a yankin gundumar Hilinge, inda suka samu kyakkyawan tarbe daga gwamnan jihar Tilaberi da firefe na Hilinge da kuma mai martaba sarkin Hilinge, cewa da Salifu Bubakar Marafa. Bayan haka ne aka yi wani zama wato domin tattaunawa da kuma wayar da kan jama'a akan muhimmancin ba da gudunmawa a gidauniyar nan ta ceton ƙasa saboda gudanar da ayyuka na karuwar al'umma don cimma gurin da aka sa gaba na tabbatar ma ƙasar mu cikakken 'yancin kanta. Dangance da haka, mai martaba sarkin Hilinge Salifu Bubakar Marafa ya yi wannan tsokacin kafin ma a soma zuba waɗannan kuɗaɗe na gudunmawa zuwa ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa, yana mai cewa:
Nan zuwa wata guda muna iya kiran kuma mu ce a kawo, ba a gajiya, ba a gajiya, wannan ku gane da yawa.
Daga nata ɓangare, shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa, cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai, ita ma ta yi tsokaci akan muhimmancin ba da wannan gudunmuwa tare da ja hankalin jama'a a game da irin yadda wannan gidauniyar za ta taka rawar gani sosai da sosai wajen ci gaban ƙasar nan tamu ta Nijar ta hanyar tabbatar mata da zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma wadatar abinci. Tana mai cewa:
Wanga gudunmuwa da kun yi ma gidauniyan ceton kasa, kun gwadi da ku 'yan kasa ne, kun gwadi da kuna bayan shugaban kasa, kun gwadi kuma na 'yan kasa ne. Kenan ba mu da wani abu da za mu kara in ba mu ce mun gode.
Bayan Hilinge, wannan tawaga ta wato shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa ta isa a yankin Bankuku, inda a nan Bankuku ma aka gudanar da babban taro, wato inda al'umma da suka fito kwansu da kwarkwata suka halarci wannan taron. Kowannensu ya yi ƙoƙarin ba da tasa gudunmuwa kamar yadda aka yi kira a duk faɗin ƙasa. Ɗaya daga cikin mazauna garin na Bankuku ya yi muna ƙarin haske kamar haka.
Kun gani ko karkara kowa na samun shi, kowa ya gane yanzu. Kenan kowane lokaci ko a san da mutane suna saye a ko wani abu da ya kamata mutane su sa hannu sun gane ha. Da wannan murna ce da mutanen Nijar sun gane da ba wani zai zakwa daga wani waje ya zo ya taimaka ko ya kawo mana wani abu da ba mu yi. Mu da kanmu ya kamata mu saya, mu yi saye, mu yi kokowa. In mun sa kowa ya sa hannun shi, abu da yawa muna mu hidda su, abu da yawa muna mun shi.
Daga nan tawagar ta wuce zuwa garin Damana, inda bayan an gudanar da babban taro na karɓan gudunmuwar 'yan ƙasa, tawagar ta gidauniyar ceton ƙasa ta kai wata ziyarar gani da ido a cikin gonakan shinkafa na nan garin Damana. Shinkafa Tchiani kamar yadda ake kiranta ko ina a Nijar. Inda kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani shine ya aika irin wannan shinkafar aka rarraba ta zuwa ga manoma. Alhamdulillahi, shinkafa ta yi kyau sosai kamar yadda za ku ji ta bakin Malam Sule Hassan Isufu, ɗaya daga cikin manoma na wannan shinkafa a yankin Damana.
Allah ya kawo su a nan wurin, wurin da muke shinkafa mu ma, wurin da babu isa babu komi, amma da muka yi sa'a da 'yan forajoshi da muka yi, kuma shinkafa tana nan ga huta kan da ya kamata. Soja dai so kawo ga dubarar. Mun ji irin zancen da suka ce a yi ƙoƙari ƙasa ta tashi, da yunwa ƙasa ba ta tashi. Wannan ya sa don muka komo a nan gida, da muka zo ko furajoji kaɗan ne muka yi, muka fara sa shinkafa tana nan gaba da kyau. Kuma kiran da aka yi muna mun shi daɗin shi, tunda mu mun gane da wallahi in ba mun tashi ba mu duka mun sa hannu ba ya yi ba. Ɗazu nike ta wani tunani, nike cewa to yalla shinkafa ga ma in ta huto, zakkar da muka kamata mu hudda, ina ji mun kamata ita ma mu zan ba ma Fonds de solidarité. Wannan duk yana gwada da muna son garin mu, mu ma vraiment 'yan Niger ne.
Kasancewar muna zancen gidauniyar ceton ƙasa, sai mu je a yankin jihar Tawa, inda prefe na gundumar Tawa Nasiru Saidu ya karɓi gudunmuwar 'yan ƙasa kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdurrahman Isaka.
Dangance da wannan kiran na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani da ya yi a kwanakin baya a jihar Tillabéri daga ranar 4 zuwa 5 ga watan Oktoba, kira zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar ga baki ɗaya, kowa ya kawo tashi gudunmuwa ko da dala 20 20 a cikin wannan sabuwar tahiya. Lalle al'umma tubarkalla sun hito sosai kuma sun amshi wannan kiran na magabata. A wurin bikin karɓar wannan gudunmuwa an samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan yankin. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Bambai, wakilan jama'an tsaro daban-daban da kuma magatakarda na shugaban gunduma Tawa. Lokacin soma ƙaddamar da karɓar waɗannan kuɗaɗen da jama'a sun ka tara, shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ya yi nashi jawabi da kan godiya zuwa ga al'umma kam haka.
Shugaban ƙasa ya yi imani, kuma duk waɗanda ka dibin abin da ka gudanar su a cikin ƙasa yau sun tabbatar da wannan gidauniyar ana iya a samu ci gaba da yawa. Da wannan gidauniyar wadda ka jiran taimako na 'yan ƙasa, duk inda an ka sa ma niyya a zo, insha Allah za mu zo. Hausawa suna cewa da tsatsayi gulbi ka cika ko. Kenan 20 20 in nan da an ce misali ne, duk wanda mai iya ba da 40 shi ba da, mai iya ba da 100, mai iya ba da kowane dangance da halin da Allah ya mishi. Amma ko da 20 20 ɗin nan ɗaya aka basuwa, to sai an ka lissafta kusan miliyar 3 za a samu ga wata. To wannan idan aka yi shi muka ɗaure muka ci gaba da yi ne, to ku kidaya ku gani ga shekara miliyar nawa za a samu. Abubuwa da yawa aka iya a yi da wannan abubuwa, tunda kowace ƙasa tana girmama kan tana da irin tunani ko basira wadda Allah ya hore ma magabatanta. Kenan ci gaba da ba da irin wannan taimako a cikin kowace karkara, a cikin kowane gari, abu ne wanda zai kawo sakamako mai alheri sosai a cikin ƙasarmu.
Daga nasu wajen, magajin gari na garin Bambai, ofisa na 'yan sanda Bubi Asuman da wakilin mai martaba Sarkin Bambai, ɗaya bayan ɗaya sun yi nasu bayani, mu saurare su.
Alhamdulillahi, ina ma kowa da kowa barka da zuwa, kuma ina ma kowa fatan Allah ya sa a ƙare wannan ɗan bikin lami lahiya, a ƙare shi kowa ya ta gidan shi lami lahiya. Haka muke fata ga sarki Allah.
Da kishin ƙasa na ya kamu nan, shi ya kamu wanga hili na yau na masarautar Bambai, saboda ɗan ƙasa shagwadi ɗan ƙasa shiki, kuma ginin ƙasa ba na gwamnati ba ne ɗai, ba na Abdurrahman Tchiani ba ne shi ɗai, ba na firaminister na ba, ba na gwamnan jiha na ba.
Sannan ba na firefe na ba, sannan ba na meruka na su ɗaya ba, na mu duka na.
A ƙarshe dai mu ƙara tuna muku da cewa al'ummar karkarar Bambai da kewaye gabaki ɗayansu kaf da magabata ɗauko tun daga wajen shugaban gunduma Tawa sun ce insha Allahu abin tsaya a nan ba, za su ci gaba da kawo tasu gudunmawa a cikin wannan sabuwar tahiya ta girka Nijar sabuwa, tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani.
Ɗazu-ɗazu mun yi zancen noman shinkafa, shinkafa yar Cani, wacce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya tura ma manoman Nijar iri mai kyau wanda suka shibka, iri wanda ake iya wato dasa shi akan tudu a cikin gonakai na hatsi ko dawa ko inda ake sa wake da sauransu. Wannan iri baya buƙatar a tsambale shi da ruwa kamar yadda ake noman shinkafa a kogin Isa ko kuma a cikin waɗansu tabukka. Iri ne wanda ruwa kaɗan ya ishe shi wato a samu albarkarsa. To dangance da haka mun kai wata ziyara ta musamman a yankin karkarar Junju don ganin inda manoma suka kwana game da noman wannan iri na shinkafa. Sun same shi, ya suka noma shi, yaya, wace irin albarka aka samu? Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Bayan jihar Maraɗi, yau ga mu a nan cikin garin Junju a jihar Dosso. Garin Junju kun sani wuri ne wanda Allah ya shimfiɗa albarka mai yawa a fannin noma. Kamar yadda kuke gani a bayana, waɗannan gonakin shinkafa ne wanda mutanen Junju a wannan shekara ta bana suka shibka, kuma ga ta nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a ciki, tanina sai yanka. Wannan shinkafa na ɗaya daga cikin irin shinkafa wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya turo ma mutanen karkara domin su shibka a gwada a gani shinkafa tana yi ko kuma a'a. Alhamdulillahi, gani ya kori ji. Ku duba ku gani wannan albarka. Wannan ƙoƙari ne na musamman da mutanen Junju suka yi tare da taimakon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani. Za mu ji ta bakinsu ɗaya bayan ɗaya yadda suka samu wannan taimakon da yadda suka dukufa ga wannan aiki har aka cimma wannan nasara.
Ni da ƙoƙarin noma na duk gero ne nake noma. To Allah ya kaddarci bara mai daraja mai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawo mana wani iri, ya ce mu jarraba bisa ga harkar noma na shinkawa. To dalilin wannan na jarraba wannan aikin bara ɗan daidai na yi, sai na ga albarkashi ta samu. To gabana sai na iyakan na gwargwado na ƙarfi na, sai na ƙara buɗawa na yi wannan aikin, alhamdulillah.
Kamar gona nawa kai bana?
To yanzu dai irin wannan ina ganin a ƙaddace ban rasa gona huɗu zuwa biyar waɗanda na yi irin waɗanga. Kuma da na ce saboda samun nasara bisa ga aikin, sai na kira al'umma ma na ce saboda mu kasan nan ba da shi muke ba, wace ne muke. Na ce ma al'umma su zo su cira su kai gonakinsu su ma su dasa. To wallahi yanzu suna iske na gida ma suna min godiya saboda suna ganin abin tuwo ya samu.
Lalle noman bana ya fi kowane shekarun da nake gai, saboda wannan shinkafa da Ibrahim Tchiani ya aiko mana, to mun jaraba ta, mun gani tana yi. To don haka muke kokowa mun kaɗan buɗe gaba mu yi noma, ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar.
Lalle ni manomi ne na hatsi, amma yanzu shekara 5 zuwa yanzu na kama aikin shinkafa. Masha Allah.
Cikin shekarun nan 5 zauke wannan shekara ta bana, wani bambanci ko sauyi ka gani a sha'anin noman shinkafa?
To bambanci wanda na gani bana shina da, saboda cikin watan Ut sai ruwa suka zo suka ambaliya suka canye mana hudamu wacin da muka gaba ɗaya ruwa suka canye. Amma da taimakon Allah da gudunmuwa ainihin makwabta ƴan uwana, ni samu iri wanda Kyani ya aiko Abdulrahman. To shine ni ci gaba da dashe, kuma abin da ni gona uku, kowace gona kuma ta ba da wadda ake so. Na ga bambanci sosai da shan nan da ni, sannan kuma ba ni ɗaya ba, makwabta da ƙannaina da naina duka da shi an kai. Kuma insha Allahu bi iznillahi ga da muka gani alherin zai lumka bisa ga na bara, ya ma lumka.
Bakin gwargwado muna aikin shinkafa kuma ana samun alheri, amma na bana gaskiya mun ga bambanci. Mun ga bambanci saboda ruwa sun samu ga daji, mun samu iri mai sauri, mun yi aiki da shi.
Da ina kuka samu irin?
Iri mai girma shugaban ƙasa shi ya turo da iri an karraba ma talakawa. Akwai waɗanda ba su samu ba Da an ka watsa kuma sun kai cirawa suna zuwa suna sa cikin gonakinsu.
Ku kun ka ba su ko?
Eh.
To wannan kenan. Masu sauraro, kaɗan daga cikin rahotannin shirye-shiryen Hausa wanda muka tsakuro muku kenan a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Batutuwa ne dai da dama wanda suka fara wanzuwa a yau ɗinnan a faɗin jamhuriyar Nijar, inda kuka saurari rahotanni tun a fari a kan gidauniyar ceton ƙasa wanda suka yi zama na musamman bayan da Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya yi wani muhimmin kira a jihar Tillaberi domin gada gudunmawa ko da ta dala 20 ce. A yanzu haka dai gidauniyar na ci gaba da karɓar zunzurutun tallafi da kuma taimako daga 'yan ƙasa, wanda wannan al'amari ne na farin ciki da kuma murna duba ga irin yadda 'yan ƙasa suka amshi wannan kira na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Darme Abdulrahman Tchiani a bisa son ci gaban ƙasa. Haka zalika dai wani batu mai ɗaukar hankali shine batun shinkafa a faɗin jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai an yi adabo, an yi baibai da batun yunwa a faɗin jamhuriyar Nijar. Ci gaba dai na ƙara ci gabantuwa, batun shinkafa 'yar Cani ta yi kyau. Al'amarin ya kai inda ya kai domin shugaban ƙasa da kansa ya ba da wannan iri domin manoma su shuka domin tabbatar da an samu shinkafa mai kyau. To a yanzu haka dai shinkafa ta samu a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda wannan al'amari dai sai dai godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai. Muna ƙara fatan Allah ya bunƙasa noman al'ummar jamhuriyar Nijar da ma ƙasashenmu baki ɗaya, ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Baba Cani, wanda wannan al'amari da yake ta ci gaba, yake ta aiki tukuru ba dare ba rana domin ganin ci gaban jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da haka da haka dai muka kawo ƙarshen rahotannin namu, sai dai mu ce za mu so mu ji kwamen ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.